Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan batun samar da abinci a ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake shine bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin mayar da dukkanin al'amuran da suka shafi samar da abinci da ruwan sha a matsayin manyan abubuwa na dogaran rayuwa zuwa ƙarƙashin kulawar Majalisar Tsaro ta ƙasar nan. Alake ya ce umarnin na cikin tsare-tsaren gwamnatin Tinubu na tabbatar da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Ya ce shugaban ya damu matuƙa akan yadda farashin kayan abinci ke ƙaruwa da yadda hakan ke shafar talakawan Najeriya. Shugaban ya kuma bayar da umarnin gaggauta baiwa manoman ƙasar nan taki da irin shuka domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ya ƙara da cewa dole ne hukumomi na ayyukan gona da na samar da ruwan sha su yi aiki tare domin tabbatar da ingantuwar noman rani a ƙasar nan da nufin tabbatar da samar da wadataccen abinci a kowane yanayi a shekara a Najeriya. To nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na karɓo rancen dala miliyan 800 domin gudanar da shirin samar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Hakan kuma majalisar ta yi gyaran fuska ga dokar ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2022. Shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio, shine ya karanto buƙatar shugaban ƙasar a cikin wata wasiƙa da ya aike wa majalisar. Tinubu ya bayyana cewa Majalisar Zartaswa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta amince da karɓo ƙarin rance na dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin aiwatar da shirin tallafi. Shugaban ya ce makasudin shirin shine domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da nufin su samu abin biyan bukatunsu na rayuwa. A ranar Alhamis ne shugaba Tinubu ya bayyana shirin gwamnatinsa na baiwa gidajen talakawan ƙasar na miliyan 12 naira 8,000 tsawon watanni 6. To a nan ma Majalisar Dattawa ta amince da naɗin shugaban ƙasa Tinubu ya yi wa manyan hafsoshin sojan ƙasar nan. Amincewar ta biyo bayan tantance hafsoshin da aka yi a zauren majalisa a ranar Alhamis. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce a lokacin tantancewar wacce aka yi a asirce, hafsoshin sojin sun amsa tambayoyi akan lamuran da suka shafi tsaro da kuma halin da ƙasar nan ke ciki. A ranar Litinin shugaba Tinubu ya aike wa majalisar da wata takarda yana buƙatar amincewarta akan naɗin da ya yi wa manyan hafsoshin. Manyan hafsoshin da aka amince da naɗin nasu sun haɗa da Manjo Janar CG Musa, hafsan sojoji ko kuma hafsoshin babban hafsan dakarun sojin ƙasar nan, sai Manjo Janar A Lagbaja, wato Ta Lagbaja, babban hafsan mayaƙan ƙasan ƙasar nan, sai Rear Admiral EO Ogala, babban hafsan mayaƙan ruwa, da kuma AVM HB Abubakar, babban hafsan mayaƙan sama, sai babban sifetan 'yan sanda Kayode Egbetokun, mai riƙon mukamin babban sifeta, sai Manjo Janar Epa Onideyan, shugaban hukumar tattara bayanan sirri na tsaro. To a nan kuma Majalisar Wakilai ce ta amince da naira biliyan 500 a matsayin kuɗin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Majalisar ta amince da kuɗin ne bayan yin nazari akan buƙatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata na yin gyara a dokar ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2022. Kakakin majalisar Right Honorable Abbas Tajuddin shine ya karanto wasikar shugaban ƙasa a zauren majalisa a ranar Laraba, inda ya ce shugaban ya buƙaci a yi gyara ga dokar da za ta ware naira biliyan 500 ga shirin tallafawa 'yan Najeriya bayan raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin da suka shiga. Wasiƙar shugaba Tinubu na cewa, na rubuta majalisar wakilai wannan wasiƙa ne domin neman amincewarta wajen yin gyara a dokar ƙarin kasafin kuɗi ta shekarar 2022. Buƙatar dai ta zama wajibi saboda a samu kuɗin da ake buƙata domin samar da abubuwan da za su rage wahalar cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya. Duk da ina fatan majalisar wakilai za ta yi la'akari da wannan buƙata a cikin gaggawa. Don Allah a amince. A zaman majalisar na ranar Alhamis wanda kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya jagoranta, 'yan majalisa da dama da suka yi magana akan buƙatar sun bayyana goyon bayansu akan cire tallafin mai da kuma shirye-shiryen majalisar na marawa gwamnatin Tinubu baya Akan yadda za ta shawo kan illoli da cire tallafin ya jawo wa 'yan Najeriya. To yanzu muna kan wannan batu, inda mambobin majalisar wakilai suka buƙaci da a ƙara musu albashi da kuɗaɗen alawus alawus bayan cire tallafin man fetur da suka ce ya sanya farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa buƙatar ta biyo bayan tattaunawar da majalisar ta yi a ranar 11 ga watan Yuli a yayin wani zaman jagororinta. Rahotanni sun ce ƙorafe-ƙorafe da mambobin majalisar suka yi ne ya sa dole aka yi zaman domin kwantar musu da hankali. Sun dai kalubalanci kakakin majalisar Tajuddin Abbas akan dalilin da ya sa aka ɓata lokaci ba a biya su albashi da alawus alawus ɗinsu ba, ta yadda sai da wasu daga cikinsu suka koma cin bashi. To sai dai ɗaya daga cikin 'yan majalisar ya yanke cikin wajen da aka tattauna, amma ya buƙaci da a sakaye sunansa saboda ba shi da hurumin yin magana akan batun. Ya ce babu ƙamshin gaskiya a wannan labari. Ya ce abin da kawai suka shaidawa kakakin shine kuɗaɗen da suke samu ba su ishe su ba su biya bukatunsu na yau da kullum. Dalili kenan da suka buƙaci da a yi musu ƙarin albashin. Da majalisar ya ce sun aike da buƙatar ce la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake ciki da kuma tsadar kayayyaki. Sai dai ya ce kakakin bai yi musu wani alkawari na cewa za a yi ƙarin ba, saboda za a yi hakan ne kawai a cikin kasafin kuɗi. To nan kuma, bayan da majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta neman naira biliyan 500 domin rage raɗaɗin cire tallafin man, wato cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi, yanzu haka ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu cin karo da juna akan yadda tallafin zai shafi jama'a. Ita dai gwamnatin shugaba Tinubu ta tsara cewa za ta riƙa biyan kimanin mutum miliyan 12 tallafin naira 8,000 a kowane wata har tsawon watanni 6 domin ganin kuɗin ya zagaya, arziki ya ƙaru a tsakanin jama'a. Sai dai wasu daga cikin 'yan majalisar, wato 'yan jam'iyyarsa ta APC, na ganin ko a gwamnatin baya ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an gwada irin wannan, amma bai wani tasiri ba. Injiniya Bala Tsanyawa, wato Sani Bala Tsanyawa, wani dan majalisar wakilai daga jihar Kano, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa sun amince da buƙatar ne saboda wannan na ɗaya daga cikin bukatun shugaban ƙasar na farko, amma baya ji hakan zai yi wani tasiri. A cewarsa, abin a yaba ne farawar da aka yi, amma ko cewa aka yi mutum na ɗaukar albashi ka ƙara masa naira 8,000, babu wani abu da za ta yi masa, ballantana kuma mutumin da koyaushe yana gida babu abin da yake. Ya nanata cewa akwai buƙatar a ce wannan adadi ya fi haka, duba da cewa lamarin ya shafi kowa da kowa. Sai batun tsaro kuma, inda hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gurfanar da dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele a gaban kotu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Peter Ofunaya ya fitar, ya ce hukumar ta gurfanar da Mr. Emefiele a gaban kotu ne domin bin umarnin babbar kotun tarayya da ke Abuja na cewa da ta bayar da ta umarci hukumar ta DSS ta kai shi kotu domin tuhumarsa ko kuma ta sake shi. Sanarwar ta ambato Mr. Funaya yana cewa tun a shekarar 2022 ne hukumar DSS ta nemi umarnin kotu domin tsare Emefiele domin gudanar da bincike akan wasu manyan laifuffuka da ake zargin shi da aikatawa. A ranar Laraba ne dai wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci hukumar tsaron ta farin kaya da ta tuhumi Godwin Emefiele a kotu cikin mako guda ko kuma ta sake shi. Mr. Emefiele ne dai ya shigar da kara domin tabbatar da 'yancinsa na ɗan adam, inda yake kalubalantar kamawa da tsare shi da hukumar ta DSS ta yi. A ranar 10 ga watan Yuni ne hukumar ta DSS ta ba da sanarwar cewa ta kama tare da tsare Godwin Emefiele, kwana guda bayan da shugaban ƙasar ya dakatar da shi. Shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shine ya naɗa Emefiele a matsayin shugaban babban bankin Najeriya CBN a shekarar 2014. Sai dai wasu matakai da ya ɗauka gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 wato ya janyo cece kuce mai yawa a ƙasar nan.
A nan ma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi watsi da ƙarar da hukumar EFCC ta shigar a gabanta. Tana tuhumar tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha, da zargin aikata laifuffukan da suka shafi almundahanar kuɗi. Hukumar ta EFCC dai na tuhumar tsohon gwamnan da aikata zambar kuɗi da amfani da ofishinsa ta hanyar da bata dace ba. To sai dai kotun ta bayyana tuhumar da cewa tozarta tsarin shari'a ne. Alƙalin kotun, mai shari'a Yusuf Halilu, ya ce hukumar EFCC ta shigar da makamanciyar tuhuma akan tsohon gwamnan a babbar kotun tarayya, wacce a cikin watan Disamba da ya gabata ta yanke hukuncin da ya wanke tsohon gwamnan. To a nan ma jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC sun kama wasu 'yan China su 13 a bisa zargin su da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya. A cikin wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta kama mutanen ne da suka haɗar da mace guda da maza 12 a birnin Ilori. Hukumar ta ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri game da ayyukan haƙar ma'adinai da mutanen ke yi ba bisa ƙa'ida ba. EFCC ta ce a cikin watanni 8 da suka gabata ta kama masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba su aƙalla 80 da manyan motoci 24 ɗauke da ma'adinan da suka haƙa ba bisa ƙa'idar ba. Mai magana da yawun hukumar, Wilson Uwujaren, ya ce bayanan da suke samu sun bayyana bayanan kama mutanen sun nuna cewa mutanen na gudanar da ayyukansu ne a faɗin ƙananan hukumomi 16 na faɗin jihar Kwara. Hukumar ta kuma bayyana cewa za ta gurfanar da su a gaban kuliya da zarar ta kammala bincike. To nan kuma hukumar kula da gandun daji ta Najeriya ta bayyana cewa matsalar kwararowar hamada da ambaliyar ruwa da rikici tsakanin manoma da makiyaya da kuma garkuwa da mutane na da alaƙa da sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba. Muƙaddashin shugaban hukumar a jihar Katsina, Ibrahim Tahir, shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis 13 ga watan Yuli, ranar da hukumar ta ware domin bikin zagayowar ranar dashen bishiyoyi ta duniya. Wakilin a jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya ruwaito cewa a bana an gudanar da bikin ne a jihohi 11 masu fama da matsalar kwararowar hamada, waɗanda suke shiyar arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin ƙasar nan.
A cewar masana kimiyyar dashen bishiya a Najeriya, tsirrai na taka muhimmiyar rawa wajen gyara muhalli tare da daidaita gurɓacewarsa tsawon sama da shekaru 70 da suka gabata. Akan haka hukumar kula da gandun daji ta Najeriya ta keɓe ranar 13 ga watan Yulin kowace shekara domin gudanar da bikin dasa bishiyoyi tare da wayar da kan al'umma kan muhimmancin dasa su da kuma illar sare su.
Za ku kalli cewa itace wani abu ne wanda yake taimaka mana wajen gyara mana ƙasar da muke zaune. Misali, manomanmu a da, idan mutum ya samu tiya ɗaya ya shuka a gona, saboda wannan itatuwan da suke taimaka mana wajen kashe ko kuma rage kwararowar hamada. Kwararowar hamada tana kashe mana kyan ƙasar da muke da ita. Don haka ba sa barin mu mu yi noma yanda ya dace. To muhimmanci ɗaya daga ciki na barin bishiya ko na shuka bishiya shine tana taimakawa wajen rage kwararowar hamadan nan. To duk lokacin da aka ce mun rage zubowar wannan hamadar, ƙasar da muke noma za ta kasance ƙasa ce ingantacciya. Duk lokacin da muka yi noma za mu samu abinci. Idan ka duba wannan rikicin da ake ta samu tsakanin makiyaya da manoma, rikici na wannan ya sunansa satar mutane da ake ta yi, duk yana da alaƙa da cire bishiya.
A matakin jihar Katsina, hukumar ta gudanar da ayyuka daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma ta fuskar inganta muhalli da kuma inganta tattalin arzikinsu domin rage masu raɗaɗin talauci.
Ayyukan da muka gabatar a Katsina suna da dama. Ayyuka ne wanda suke gyara muhalli, wanda muke amfani da shuka bishiya. Kamar a Katsina akwai gurare da dama da muke aiki, misali wajeje wanda suke kusa da boda. A nan guraren muna yin shuke-shuke, muna koyar da sana'a, bayan haka muna ba wa mutane aiki, bayan haka muna al'amura da dama wanda suka shafi tattalin wannan muhallin ta fuskar shuka bishiyu.
Abin da muke a nan guraren kenan. Ɗaya daga cikin alaƙar sana'ar da muke ba wa mutane ko kuma muke training ɗin mutane, muke horar da su a kai, akwai misali ɗinki, akwai saƙa, akwai yin sabulu, akwai yin turare. Dalilin yin waɗannan abubuwan shine idan kuka duba waɗannan gurare inda muke zuwa muke yin shuke-shuken nan, za ku ga tattalin arzikin gurin ya sauka.
A wannan rana hukumar ta yi gwajin sabuwar fasahar dashen bishiya ta zamani, inda ake amfani da wani akwatin tara ruwa wanda zai riƙa tanadin ruwa ga shuka har ta girma. A bana kimanin irin dashen bishiya miliyan 1 ne gwamnatin jihar Katsina ta raina domin rarrabawa al'umma kyauta a wani mataki na kare muhalli. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta ce dakatarwar da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta yi wa jirgin Max Air ba zai shafi jigilar mahajjata da ake yi daga Saudiya ba. A cikin wata sanarwa da hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta fitar, ta ce tana so ta kwantar da hankalin alhazai da iyalansu, domin kuwa dakatarwar da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta yi wa kamfanin ya shafi jigilar cikin gida ne, ba abin da ya shafi jigila tsakanin ƙasashe ba. Hukumar kula da sufurin jiragen saman ta Najeriya dai ta ce ta ɗauki matakin ne saboda wasu al'amura da suka faru da jirgin na Max Air ƙirar B737, ciki har da lalacewar wilin tayar saukarsa ta gaba da ta janyo wani mummunan al'amari ga jirgin Boeing 737-400 a tsakanin tashinsa daga filin saukar jiragen sama na jihar Adamawa zuwa saukarsa a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a ranar 7 ga watan Mayun shekarar 2023. Hukumar alhazan ta ce tana mai tabbatarwa al'ummar ƙasar nan cewa dakatarwar ba za ta shafi jigilar alhazan ƙasar nan da ke gudana ba. Sanarwar ta ci gaba da cewa kamfanin zai tabbatar da kwaso dukkanin alhazan da aka ware masa domin yin jigilarsu. Nan kuma jaruman masana'antar fina-finai ta Hollywood ta Amurka sun tsunduma cikin wani yajin aiki da masu rubuta fina-finai suka fara a wani al'amari mafi girma a cikin sama da shekaru 60. Masu harkokin fim su 160,000 ne suka dakatar da ayyukansu cikin tsakiyar dare a birnin Los Angeles, abin da ya sanya mafi yawan ayyukan fina-finai da shirye-shiryen talabijin suka tsaya cak. Fasihan masu shirye-shiryen talabijin da rediyo na Amurka da ake kira da Screen Actors Guild na neman manya-manyan kamfanoni masu dandalin kallon fina-finai ta intanet da su amince da tsarin raba riba, sa'an nan a kyautata yanayin aiki. Ƙungiyar tana kuma son a kare jaruman fim ɗin daga yiwuwar maye gurbinsu da ƙirƙirarrun taurari na dijital, kuma a ba su tabbacin cewa ba za a maye gurbinsu da ƙirƙirarriyar basira ba, wato AI, da fuskoki da muryoyin mutanen da kwamfuta ke haɗawa. A yayin da ake ci gaba da yajin aikin, jaruman ba za su iya bayyana a cikin fina-finai ba ko kuma tallata fina-finai da tuni suka rigaya suka fito a cikinsu. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, kotun hukunta laifuffukan yaƙi ta ICC ta fara gudanar da sabbin bincike akan zarge-zargen aikata laifuffukan yaƙi a yankin Darfur na ƙasar Sudan.
Rikicin ƙabilanci da yankin ke fuskanta ya sake ta'azzara sakamakon yaƙin da sojojin ƙasar ke yi da dakarun RSF. Babban mai shigar da ƙara na kotun, Karim Khan, ya ce zarge-zargen da kotun za ta bincika sun haɗar da hare-haren a kan fararen hula da yi wa mutane da yawa fyaɗe tare da ƙona gidaje da kasuwanni. Ya ce za a gudanar da binciken ƙarƙashin dokar tuhumar aikata laifuffukan yaƙi da aka yi a yankin tun a shekarar 2005. Zargin da ya haifar da tuhumar aikata kisan kiyashi da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Umar Hassan al-Bashir. Nan kuma gwamnatin Siriya ta sanar da cewa za ta bar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai kayan agaji ga yankunan da ke hannun 'yan tawaye a arewa maso yammacin ƙasar ta hanyar mashigar Bab al-Hawa wajen iyaka da Turkiyya tsawon watanni 6. Kwamitin tsaro na majalisar ya bayar da umarnin gudanar da aikin har zuwa ranar Litinin, amma kuma mambobin kwamitin sun ƙi sabunta shirin, inda Rasha, wacce ƙawa ce ga Siriya, ta yi amfani da ikonta na kujerar naƙi ta hana sabunta aikin tsawon wata 9. Haka ita ma kuma daftarin da ta gabatar na tsawaita aikin da watanni 6 bai samu ƙuri'un da yake buƙata ba kafin ya samu karɓuwa. A lokacin da yake bayar da wannan sanarwa, jakadan Siriya a Majalisar Ɗinkin Duniya Bassam Sabga ya shaidawa manema labarai cewa gwamnatinsa ta baiwa majalisar izinin ci gaba da kai kayan agaji ta kan iyaka matuƙar majalisar za ta yi wannan aiki da sharaɗin da gwamnatin Siriya ta gindaya mata na tsara aikin tare. Ya ce gwamnatin Jamhuriyar Larabawa ta Siriya ta ɗauki wannan mataki na ƙoli ta baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumominta na musamman damar yin amfani da mashigar Bab al-Hawa domin kai kayan tallafi ga fararen hula da ke cikin buƙata a arewa maso yammacin Siriya da cikakken haɗin kai tare da haɗin gwiwar gwamnatin Siriya tsawon watanni 6, farawa daga ranar 13 ga watan Yulin da muke ciki. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yanke hukuncin dakatar da ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya daga sayen 'yan wasa har sai ta biya bashin da Leicester City ke binta akan Ahmad Musa. Leicester, wacce ta sayar da ɗan wasan na Najeriya a shekarar 2018, ta shigar da ƙara akan kuɗin da take bin Al Nassr fan 390,000. Ƙungiyar Al Nassr ta yi suna ne a duniya bayan da ta ɗauki Cristiano Ronaldo a bara. FIFA ta ce za a ɗage haramcin nan da nan bayan an daidaita lamarin basussukan da ƙungiyoyin biyu suka tabbatar. Al Nassr ta ƙara ɗan wasan Croatia Marcelo Brozovic a cikin 'yan wasanta a kakar wasa ta bana, kuma ana alakanta ta da niyyar biyan maƙudan kuɗaɗe domin sayen Hakim Ziyech na Chelsea. To nan ma Chelsea ce ta raba gari da waɗansu manyan 'yan wasanta a wannan bazara, abin da ke nuni da cewa sabbin fuskoki za a gani a ƙungiyar a kakar wasanni mai zuwa. Waɗanda suka tafin sun haɗa da Kai Havertz wanda ya koma Arsenal, sai kuma Mateo Kovacic wanda ya haɗe da Manchester City, a yayin da shi kuma Mason Mount ya ƙulla yarjejeniya da Manchester United. Shi kuwa kyaftin ɗin ƙungiyar Cesar Azpilicueta ya koma Atletico Madrid ne, sai Ruben Loftus-Cheek da ya koma AC Milan, a yayin da David Datro Fofana ya tafi Union Berlin a matsayin aro. Akwai kuma wasu 'yan wasan uku da suka koma Saudiya domin murza leda da suka hada da Kalidou Koulibaly da ya koma Al Hilal, sai Edouard Mendy wanda ya koma Al Ahly, a yayin da N'Golo Kante ya koma Al Ittihad. Dan ƙwallon Amurka Christian Pulisic shi kuwa ya bar Chelsea ne zuwa AC Milan. Akwai kuma waɗansu 'yan wasan da ake tunanin za su tafi kafin a rufe kasuwar musayar 'yan ƙwallo, kamar yadda su Romelu Lukaku da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Hakim Ziyech. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.